Samuwar ɗan adam a bisa tsarin da yake kai da shakalin da yake kai yana nuna akwai wanda ya yi shi. Laqad khalaqanal insana fi ahsani taqwim. Hakika mun halicci ɗan adam a bisa mafi kyawun tsari da diri. Ɗan adam inda zaka san cewa lallai akwai wanda ya halicce shi, ka kalli tsarinsa, ka kalli yadda ɗan adam yake, ka kalli tunaninsa, ka kalli abubuwansa, za ka san cewa lallai akwai wanda ya yi shi. Ɗan adam ne yake da ƙarfin tunanin da zai ninka tunanin computers, laptops ɗin nan da ake, ko ka ce computers na zamani latest ɗin nan, wanda ake ganin sun fi kowane wato abin nan ƙwaƙwalwa da iya karɓar information da sauransu. Ɗan adam ƙwaƙwalwarsa ta ninka irin wayannan computers ɗin sama da guda 500. Domin yanzu nan da muke karatun nan, in ka so a cikin sakan ɗaya za ka hango gidanka, kaga duk abin da ke cikin gidanka cikin sakan ɗaya. Nan take zuciyarka ta yi inƙilabi, ta juya, ta koma ofis. A cikin ƙasa da sakan ɗaya kake wa'annan tunanin, ta juya ta je Legas, ta je Kano, ta je duka a lokaci ɗaya. To kwamfuta ba za ta iya wannan ba, ba ta iya receiving wannan information sun da wannan sauran. Domin kai automation ne kawai. Ita ko kwamfuta sai an me? Sai an ba ta umarni. Eh? To kaga ne garbage in, garbage out ko? Gigo. So amma kaga ɗan adam ba haka yake ba. Kai automation ne kawai. Nan take kawai zaka ji cewa kana son kai magana, kawai sai kai magana. Kuma a maganar ma ga irin saƙon da kake so ka isar, da irin yare kaza, da irin siga kaza. Nan take ka kalli rubutu, kwakwalwarka ta baka cewa wannan harafin A ne, kuma ta iya ba wa harshenka damar ya furta A, sannan kuma ka fassara A ɗin. Sai ka san wannan sai halittar Allah kawai. Connection ne tsakanin idanu da ƙwaƙwalwa. Lokacin da kake kallon abu, ba wai haka nan kawai kake faɗarsa ba. Saboda saurin yadda ƙwaƙwalwa take karɓar saƙo, shine kana kallon abun za ta iya ba wa ƙwaƙwalwarka, za ta baka saƙon cewa kaza ne, kuma nan take za ka iya faɗa. Fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Allah kaɗai yake da irin wannan, ba wani ɗan adam da zai iya yin wannan. To don haka dole ne mutum ya san cewa akwai mahalicci. To Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya halicci mutane a bisa mafi kyawun tsari, ya halicci ɗan adam a bisa mafi kyan diri da tsari da tunani da kaza da kaza da kaza da kaza, abubuwan da ba su ƙirguwa. To don ya yanke wa ɗan adam hanzari, sai ya turo masa da manzanni a matsayin wa'innan su ne wato jakaduna wanda za su isar maka da abin da nake so da abin da bana so. To don haka sai Ubangiji ta'ala ya sanya manzanni su zama wasiɗa, su zama su ne wato abin da yake tsakanin Ubangiji da bayinsa. Don ya zamanto mutum ba zai ce to ai ni ba wanda ya mani wa'azi ba, ba wanda ya isa mani da saƙon kaza haramun. A babu. Ubangiji ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Mu ba masu yin azaba ba ne ga wasu bayi daga cikin bayinmu har sai mun tura masu manzanni. Haka Ubangiji ta'ala yake yi saboda adalci irin nasa, tare da cewa in ya so zai iya hukunta bayi ya ce kai da ka tashi ka ganka a duniya kai kana tunanin cewa kai kai kanka, ai yadda gidanka bai yi kansa ba to kai ma ba kai kai kanka ba, ko ba haka ba? Yadda duk wani abu da kake gani yana gudana ba shi ya kansa ba, to haka kuma Ubangiji subhanahu wataala saboda ƙudurarsa da ikonsa da hikimarsa, asalin halitta sel ɗaya ne. Haka malaman musulunci masu dukka suke faɗa cewa halitta gaba ɗayanta asali daga sel ɗaya ne. Domin idan aka ce, idan yanzu a tunaninka sai da Allah ya halicci ɗan adam daban, sannan ya halicci giwaye daban, ya halicci kuraye daban, duka halittun nan sai Allah ya riƙa halittar su ɗaya bayan ɗaya. Da kuma a ce Allah ya samar da sel ɗaya ne, amma sai Allah ya ce ku kasance, duka sai suka kasance daga wannan sel ɗin a bisa abin da yake so.
Sai ya kasance an fitar da ɗan adam, an fitar da kaza, an fitar, komai ya fita. Me ya fi hikima? Wanne ya fi hikima, da na farko da na biyu? Na biyu ya fi hikima, kuma ya fi nuna ƙudura da cikar iko. Sama da a ce sai da aka halicci mutane daban aka gama, sai da Allah ya gama halittar na adam, sannan sai ya ce to bari yanzu an halicci kura, ita ma da ya gama sai ya ce to bari an halicci giwa. An gane ko? To ya kake tunanin halittun nan? To shekaru miliyan nawa aka yi kenan ana halittar? Ina fatan mun fahimta. Amma malamai suka ce daga sel ɗaya ne, shi yasa Allah ya ce waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy. Komai wato Ubangiji ta'ala ya sanya masa rayuwa, kuma sai ya alakanta rayuwar tasa da ruwa. To wannan duka yana cikin ƙudura ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Fa ya akhil muslim, ya kai dan uwana musulmi, hal sataqulu kama yaqulu al mu'adhdhin? Tunda ka ji wannan falala ta kiran sallah, ko kuma ta wanda ya maimaita abin da mai kiran sallah yake faɗa a cikin kiran sallah, to shin za ka rinka faɗar abin da mai kiran sallah yake faɗa, ko kuwa za ka zama cikin rabkana daga fala irin wa'innan lada mai yawa ta riƙa wuce ka? Am hal satufawwitu alayka hadha al-ajr al-yawmi khamsa marrat, ko za ka yi sakaci irin wannan lada wadda take ‘yar kullum, aƙalla sau biyar ake kiran sallah a kowace rana, to za ka bari wannan lada ta wuce ka, za ka bari wannan garaɓasa ta barka? Falau ya'lamu an-nasu bi hadha al-fadl al-khabir min Allah, da dai a ce mutane sun san da wannan falala mai girma daga Allah subhanahu wa ta'ala, laman shagalu, da ba su shagaltu ba, da ba su rabkana ba, bi ahadithihim, su shagaltu da labaransu, wa amalihim, da ayyukansu, fi athna'il adhan, lokacin da ake kiran sallah. Da duk abin da suke yi, in dai suka ji kiran sallah, za su dakatar da shi, su rinka maimaita abin da mai kiran sallah ke faɗa in ya.